So da in mutum ya rubutu, ana duba abubuwan da suke baya, menene siyaƙin maganar da aka yi da ita. So da shi Malam Tijjani a baitukansa na baya yana cewa: "Kam ulufin min majusin aslamu duna qatami, kam muhibbin nala qabla al-intifa." Ba nan ba, "Kam nasara aslamu min faibizil qutbil imami, dinuhu dinin ƙauyen da'iman dunan sirami." To in dai wannan shine tafarkin shi radiyallahu ta'ala anhu, ya musulantar da nasara, ya musulantar da maguza, ya musulantar da kafirai shau, in dai wannan shine addinin shau matabbaci da shau ke magana a kai, to Shehu Malam Tijjani yana nufin son shehu ko da bin shehu zai dawwama yana yin sa. Shine maganar addini. Dan shi Malam Tijjani ya ce "Kad kafani hubba dina ila", shi Malam Tijjani ba yana nufin wai addinin Musulunci yake nufi ba. Dan an ce addinu ba ana nufin al'islamu ba. In an ce addinu ba ana nufin al'islamu ba. Amma fa wanda ya san Larabci, ba wai al'islamu ake magana ba, ana nufin abin da za a dinga yin sa yau da gobe. To in dai wancan aikin shehu ne, abin da shi ke faɗa, abin da shi Malam Tijjani yake faɗa, to shi Malam Tijjani yana so ya zauna da soyayyar shehu cikin kwaikwayo da bi, tunda ita soyayya ai kwaikwayo ce.